An kwana kan aya na 18. Cikin yardan Allah da ikonsa za mu ɗaura daga inda jiya muka kwana. Allah ya datar da mu cikin karatu da za mu gabatar, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da za mu ji da aiki da shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور.
Karanta ayan da ke bayan shi. Ayan da ke bayan shi, wala taziru waziratun wizra.
ولا تزر وازرة وزر أخرى. وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah maɗaukacin sarki ya ce wala taziru waziratun wizra ukra. Wani rai baya ɗaukan zunubin wani rai. Don wani yayi sabo, shikenan sai Allah ya kama wani da laifin abin da wani yayi. Ko da ɗanka ne yayi wani abu, ba za a kama ka da laifin abin da ya aikata ba. Haka zalika ko da shi mahaifin ne yayi, ba za a kama ɗansa da abin da ya aikata ba. Shi yasa Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba. Idan da wanda ya ɗauki nauyin zunubi, nauyi mai girma, zai kira wani da ya zo ya taimaka masa, ya rage masa wannan, ya sauke masa shi, la yuhmalu shay'un, ba zai iya sauke masa komai ba, walau kana za qurba, ko da kuwa makusancin shi ne na kusa, ko da matanka ne, ko da ɗanka na cikinka ne, ko mahaifiyarka ce, ko mahaifinka ne, ba wani wanda isa ya sauke wa mutum nauyin zunubin da ya ɗauka a gobe kiyama. Allah ya ce inna ma tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Abin sani dai kai ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yin gargaɗi ne ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake. Bi ma'ana ko da suna wani guri ne su kadai, ba mai kallon su, amma sun san cewa ubangijinsu yana tare da su da iliminsa, ba sa aikata wani abu. To su ne ake nufi anan masu tsoron Allah a fake. Suna jin tsoron Allah a fili, sannan suna tsoronsa a ɓoye. Wa aqamu sala, sannan suna tsayar da sallah. So da yawa an za magana mutumin kirki sai ga an kawo magana sallah a ciki, saboda sallah ita ce babban aiki ga kowane bawa. Kowane bawa sallah ita ce abun kai. Yanzu idan da zaka lura da mutane, wanda kaga yana yawaita ibadan sallah shine zaka ɗauka mutumin kirki. To ko da a gurin Allah ma mutumin da yake yin sallah, salloli baya wuce shi, to hakika yana da rangwami a gobe kiyama. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasibu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Farkon abin da za a yi ma mutum hisabi da shi a gobe kiyama shine sallah. Fa in wujidat tamma tuqbila sa'ira amalihi. Idan aka same ta ta cika, to sai a karɓi sauran ayyukansa. Wa in wujidat naqisatun, idan aka same ta akwai tawaya a ciki, ruddat ilaihi amalihim, sai a maida masa sauran aikinsa. Ko yayi zakka, ko ya je aikin hajji, ko yayi zumunta, ko yayi duk wasu ababai da Allah ya shar'anta akan shi, amma tunda sallarsa bata cika ba, sai a maida masa.
To kaga wannan yana nuna cewa sallah ita ce take nuni da me? Da mutumin kirki. Wani hadisi ya nuna cewa alfarqu bainal muslimi wal kafir tarku salah. Bambanci tsakanin musulmi da kafiri shine barin sallah. Kaga ya nuna cewa sallah ita ce identification na mutum, wanda take identifying din shi, ta nuna cewa eh, wani mutumin kware ne. Yanzu mutum ko da ba mutumin kware ba ne, amma kullum ana jam'i da shi, amma kai da kake tare da shi baka san cewa ba mutumin kware ba, amma Allah ya san a zuciyar shi ba mutumin kware ba ne. Amma kai ya zaka ɗauke shi? Zaka ɗauke shi a mutumin kware ai ko? Saboda ko da yaushe kana kallon shi a masallaci ana yin ibada da shi. Inda zaka ji labarin wani boyayyen abin shi, sai ka ce, "Kai, anya wani kuwa?" Saboda me? Ka saba ganin shi a gurin ibada. To saboda haka mu riƙe sallah. Shine Allah yana yabon waɗannan, ya ce su ne masu tsoron Ubangiji, wa aqamu sala, suna tsaye da sallah. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Duk wanda fa ya tsarkaku, to hakika ya tsarkaka ne ma kansa. Tsarkakuwan da zai yi shine zai mishi amfani. Wadan saboda mutum ya zama mutumin kirki, ba zai ma wani mutum amfani ba gobe kiyama, ba zai ma mutum amfani ba. Amfanuwa a rayuwar duniya ne kawai don mutum ya zama mutumin kirki zai iya amfanar da mahaifinsa gurin mai gurin yi masa addu'a da wasu ababen alkhairi, ta yadda mutum zai iya ɗaukan sadaka ya bayar, ya ce wannan sadakan na bayar ne ladan ya je zuwa ga mahaifina da Allah ya masa rasuwa, ko ya je zuwa ga mahaifiyata da Allah ya mata rasuwa. Kaga amfanin kenan. Amma idan aka je filin kiyama, wani ba zai iya taimaka ma kowa ba, ba wani wanda zai taimaki kowa a gobe kiyama. La yasalu hamimun hamima, wani masoyi baya iya tambayan wani masoyi ma gobe kiyama, ba a magana, shiru ake. Saboda haka duk wanda ya tsarkaka a rayuwar duniya, to ya tsarkin nan, wato abin da ya samu na kyawawan aiki, to ya ma kan shi ne. Allah ya ce wa ila Allahil masir, zuwa ga Allah ne kuke komawa, zuwa ga Allah ne makoma yake. Duk yanda mutum yake, lalle makoman shi zuwa ga Allah yake. Sai Allah ya ci gaba da cewa ma yasawi.
وما يستوي الأعمى والبصير
Na'am.
ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Allah maɗaukaki ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, makaho da mai gani ba za su taba zama ɗaya ba, ba zai yiwu ba yi da wanda yake gani da wanda baya gani ba za su kasance su zama ɗaya ba, saboda shi mai gani yana iya ganin abu na farin ciki ya ga na bakin ciki, yana iya ganin abin da zai zama damuwa a gare shi ya yi ƙoƙarin kare kansa. Yanzu makaho idan yana da mata bai san kyawunta ba, in yana da 'ya'ya bai san kamanninsu ba, in ya sa tufafi a jikin shi bai san tufafin da ke jikinsa ba. Kaga wannan ni'ima ne Allah ya bar maka gani. Amma shi komai sai dai a faɗa mashi in dai yana ji kenan. In Allah ya taimake shi ba kurma ba kenan. Sai dai a ce mashi kayan da ka sa fari ne, ko a ce takalmin ka baki ne, matar ka fara ce, ko doguwa ce, ko gashi nan dai. Amma shi bai san komai ba. To amma wanda Allah ya bashi ido fa, komai da komai yana gani. Duk abin da zai zama cutuwa a gare shi, in dai ya hanga daga nisa, kila zai iya ba kanshi kariya. Amma shi wannan makaho ba abin da zai kada kanshi da shi. Akwai wani babanmu makaho ne, Allah ya mashi jarabawa bila adadin a rayuwar duniya, amma da girman shi ne Allah ya makantar da shi. Da girman shi ba wai ya tsufa ba, ina nufin da ƙwarin jikin shi. An yi haɗarin mota ne, sai idon shi ɗaya ya samu matsala. Yayin da ya samu matsala aka je Kano a lokacin, aka cire idon ɗaya. To sanadiyan cirewan wancan shikenan, ɗayan ma shikenan sai ya makance.
Kuma mutum ne mai ƙoƙarin ibada, mai addini. Kila daga cikin ku inda akwai wanda yake da mu'amala da yana masallacin Gindin Mangoro, in dai akwai wanda ya saba da gurin sosai, zai iya sanin wani da ake kira Maharazu. Yaron shi ne. Shi ma yanzu ga irin wannan ciwon idon ya affecting idon shi ɗaya. Shi ma mutum ne mai ƙoƙarin ibada. Shine inji wani shaƙi a garin, wai in dai kaga Maharazu bai shiga aljanna ba, to duk garin nan ba wanda zai shiga aljanna. To mutum ne na Allah. Ba za ka taɓa kawo ka ce ga wani abin kai ƙarami ko babba ka ce ga mishkila na Maharazu ba. Kullun sharan masallaci ne, har Gindin Mangoro ɗin kullun shine mai sharewa. Ko da yaushe za ka gan shi a cikin masallacin ne shi. Ina ka zo ibada, ina ka je ibada, daga karatun Qur'ani sai sallah. Kullun aikin shi kenan. Tun da ya aure aka samu saɓani tsakanin shi da matan suka rabu, har yau bai ƙara aure ba, yana zaune. Ibada kawai. To haka mahaifin shi yake, ya ɗau halin mahaifin shi. Wani lokaci mahaifinsa idon nashi duk da baya gani, amma tun da ba riga an cire ba sai yana yawan damun shi. An zo an yi magani, abin ya warke mishi, amma dai da haka baya gani. Wallahi ana irin kwanciyar zafin nan, yana kwanciya a kofan shi. Akwai sandan da yake riƙewa na ƙarfe ne mai tsini, saman shi ma tsini ne haka, irin wurin riƙewa haka akwai tsini. Yana kwance ba yana bacci ba ne. Kaga da a ce mai ido ne zai ga lokacin da kila sandan zai faɗi ko ga dabba da ta zo wurin. Wallahi akuya ta zo ta bangaje wannan sandan kawai sai ya cika shi a idon haka. Kaga matsalar rashin gani kenan. Da a ce yana gani, kila yana gana ba ma zai to ma yaushe zai riƙe sandan. Wallahi duk wanda ya zo gaida shi sai ce kaddarar shi kenan. Ya ce in yayi bakin ciki ma yayi da Allah ne. Ya yadda cewa ya rasa idon Allah ya bashi aljanna. Tunda malami ne shi ma. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya raba shi da masoyansa guda biyu, wato su ne idadiyan shi, sai ya yi haƙuri ya nemi lada a gurin Allah, to babu sakayya da Allah ya dace mashi face ya bashi gidan aljanna. Amma Allah ya raba mutum da idon shi ya ci gaba da zage-zage da fushi da wani abu, kaga yayi biyu babu, ga wahalar rashin gani, gashi bai samu ladan ba gobe kiyama. Saboda haka Allah ya ce wa ma yasawi al-a'ma wal basir. Makaho da mai gani ba za su taba zama ɗaya ba. Wala zulumatu wala nur. Sannan duhu ba zai taba zama daidai da haske ba ai. Da ma'ana duhu a nan shine duhun kafirci, haske shine hasken imani. Ba inda za a ce mumini ya zama ɗaya da kafiri. Haka mai ilimi ba zai zama ɗaya da jahili ba yi. Hal yasawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ba za su zama ɗaya ba. Mai ilimi ba zai zama daidai da jahili ba. To saboda haka mutumin da yake cike da imani ba zai taba zama daidai da wanda baya da imani ba. Ko da ko ya bi shi wani ɗaukaka a rayuwar duniya, amma imanin shi dai da Allah subhanahu wata'ala, Allah ne kaɗai ya san irin darajar shi. Shi yasa so da yawa sai Allah ya dinga bashi kariya idan wani abu zai same shi, sanadiyan imaninsa ne. Sannan a gobe kiyama kuma Allah ya sakan ka mishi da gidan aljanna. Amma shi kafiri duhu ne, duhun ma kan duhu. Ko da ko ka gan shi farin fata ne, ko yana da haske, ko yana da arziki, to lallai duhu ne. Domin makoman shi a gobe kiyama shine wuta, kuma zai zama duk nono ne, zai zama baki. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. A ranan da wasu fuskoki suna haske, wasu kuma a duhu suke. Kaga masu duhun nan su ne me? Sune kafirai din. Sannan Allah ya ce wala zulli wala harur. Bayan da za a ce inuwa yayi daidai da zafin rana, ai ba za su haɗu ba. Idan kaga mutum ya zauna a cikin rana, to kila yana yin sana'a ne, kuma ba inda ya iya, dole dai a cikin wannan ranan shine zai sana'an nashi. Amma haka kawai ba wanda zai ce a shi ya zaɓi zama a cikin rana, a zafin rana. Ai sai dai mahaukaci, ko mahaukacin ma yana komawa inuwa. Wato bi ma'ana ba inda za a yi aljanna da wuta su zama ɗaya. Aljanna ita ce masauki, inuwa, ita kuma wuta ita ce zafi. Saboda haka ba za su taba zama ɗaya ba.
Wama yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce rayayyu da matattu su ma ba za su zama ɗaya ba. Saboda rayayye zai iya amfanuwa, amma matacce fa. Shi yasa Bahaushe ya ce ba amfani, a ce mai amfanin baɗi ba rai ko mutum ya kai wani shekara amma ba shi da rai, mai amfanin shi a gurin ka kai? Ko da bai riɓe ba ko mai amfanin shi? Duk abin da kai ma bai san kana yi ba, tunda ya riga ya mutu. Allah ya ce inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana jiyarwa ga wanda ya so, bi ma'ana yana shiryar da wanda ya so. In Allah ya ga dama an yi wa'azi abu kiris shikenan sai mutum ya karɓi musulunci. Wani kuma duk yawan wa'azin da za a yi ba zai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi a garin Makka, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutanen Makka wanda yake tunanin su karɓa sun ƙi su karɓa. Sai ce to bara ya fara zaga bayan garin Makka, ƙauyukan da ke garin Makka, ko wasu birane da suke ɓangaren Makka. Ya tafi Ta'if. Kafin ya je Ta'if akwai ƙauyuka da ya ta biyawa a gurin yana ta kira a bi Allah. Da ya je Ta'if ya yi magana da su cewa su bi Allah. Ƙarshe suka jejjefe shi a garin, suka faffasa kanshi. Zaid bin Haris ya ce tare suka tafi. Jini yana gangarowa a jikin manzon Allah sallam har yana zuba a cikin takalmin shi. Kawai akan ya ce abi wa abi Allah madaukakin sarki. Ba tafiya ya je ya tsokano su faɗa ba. Kawai cewa ya su bauta ma Allah shi kadai, su watsar da duk abin da suke bauta, saboda Allah shine ya halicce su. Ya kawo musu misalai da yawa, ba kwa ganin kaza, ba kwa ganin kaza, ba ku san Allah ne ya kaza ba. Shin waɗannan ababen za su iya yi? Amma ƙarshe suka jejjefe shi. Ya kama hanya yana dawowa, mala'ika ya sauka hanyar, ya tare shi ya ce me kake so amma waɗannan mutane? Ya ce a ba su san ni ba ne ba, ba su san matsayina a matsayin annabi ba ne. Ina fata daga cikin su nan gaba samu wanda za su yi imani, saboda haka da ya musu komai. Yayin da yake tafiya sai ya zo ya zauna a wani gona, wani lambu haka yana hutawa. Sai ga wani daga cikin Qurayshawa daga can nesa ya hango shi. Shikenan sai ya bai wa bawan shi ruwa, ya ce ga wani can ina ganin kamar alamu yayi tafiya ne ya gaji, ka kai mishi ruwan nan ya sha. Yayin da wannan bawan ya zo sai ce kai me ya faru da kai haka? Manzon Allah ya ce mishi kaji kaji kaji, na je na yi wa'azi ne kaza da kaza duk ba su karɓi ba. Sai ce to ni na yi imani da kai, na shaida kai annabin Allah ne. Kaga shi lokaci guda kawai kaɗan an mishi mai wa'azi ya karɓa. Saboda me? Allah ya nuface shi cewa yana ji kawai shikenan sai ya karɓa. Shine Allah ya ce inna Allah yusmi'u man yasha, Allah ne yake jiyar da wanda yake so. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, amma ya kai Rasulullah ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kabari ba. Bi ma'ana wanda suke cikin kabari su ne kafirai, bi ma'ana ko a duniya shi kabari, shi kafiri matacce ne. Imani shine rayayye, mumini shine rayayye, amma kafiri kullum a mace yake, shi matacce ne. Har sai lokacin da ya karɓi imani to shine ya zama rayayye. Amma duk wanda ka gan shi yana tafiya in dai ba musulmi ba ne ba to matacce ne, saboda rayuwar shi ba amfani. Bishiyoyi waɗannan da kake gani a kullum suna ma Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahu. Kowane abu da kuka sani na halittun Allah suna yi masa tasbihi, sai dai ku ne ba ku fahimtar tasbihinsu. Malamai suka ce duk lokacin da kaga bishiya an zo an sare shi, to a ranar bai yi tasbihi ba, saboda haka hukuncin shi kenan a kawar da shi, saboda bai bauta ma Allah ba a ranar. Amma kai ga ka Allah yayi ka dan adam, ya baka hankali, ya baka natsuwa, tafiyanka a natsa kake, zaka iya yin gudu, zaka iya tafiya da baya, zaka iya waiga baya, zaka iya juyawa lokaci guda, zaka iya kana gudu ka haɗa burki, don ba wanda ya kana haɗa burki ai ko mota bai gashi burki ba. Duk wannan Allah ya maka, kuma sai ya ce to ga abin da yake so mutum ya yi, sai mutum ya ƙi yin wannan abu. To ai kaga wannan mutum matacce ne, kawai rayuwar shi ba shi da amfani. Amma sai Allah ya bar shi ya ci gaba da duk abin da zai aikata, tunda dai zai je ya tarar da shi a madakata. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udha ma saqa kafiran sharbata ma. Da duniya tana da kima a gurin Allah daidai da fiffiken sauro, fukafukin sauro. Kun san dai fiffiken sauro ai ƙaramin abu ne ai ko? To da Allah ya ɗauki duniya da wani daraja ko da kima, to da bai shayar da wani kafiri ruwa ba. Saboda me? Ai ya butulce masa, ya ce abu kaza ya ƙi yi. Kuma sai ku yi noma, ga gonan shiga naka, nashi din ya fi kyau, naka bai yi kyau ba. Kuma duka Allah da ya shayar da gonan. Bi ma'ana Allah ya nuna maka cewa bai ɗauki duniyan komai ba kenan. Kai ma tunda ka imani, kada ka ɗauki duniya a matsayin komai. Allah ya ce in anta illa nazir, wato ma anta bi muslimin man fil qubur, kai baka iya jiyar da waɗanda suke cikin kabarurrukan su. In anta illa nazir, abin sani dai kawai kai mai yin gargaɗi ne. Bi ma'ana kai gargaɗi, idan aka ɗauki wa'azinka ya amfani wanda ya ji, idan ba ɗauka ba shi ya ji ya cutar da kansa, amma kai dai ka isar da gargaɗinka. Allah ya ci gaba da cewa inna arsalnaka.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah maɗaukake ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Lalle mu mun tura ka ne da gaskiya, mun aiko ka ne da gaskiya, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashiran, ka zama mai yin bishara da gidan aljanna, ka faɗa wa mutane irin daɗin da ke gidan aljanna, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza ga wanda ya aikata kaza kuma ya bar kaza. Kuma abin da manzon Allah ya zo yake kenan, gidan aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala katara ala qalbi bashar. Irin abin da ido bai taba gani ba na jin daɗi yana cikin gidan aljanna. Irin abin da kunne bai taba jin sauti ba na daɗi yana gidan aljanna. Irin abin da zuciya bai taba tunatowa ba ya kawo tunanin a cikin ran shi yana cikin gidan aljanna. Duk wani kyale-kyale da kake gani a rayuwar duniya wallahi banza ne. Duk wasu abin ƙalatu su wani ƙawa, kaga wani yayi gida kai ka ce ba zai taba mutuwa ba, to wallahi tallahi duk rayuwar duniya wannan idan zaka hada da na aljanna ba komai ba ne, ba komai ba ne ba. To amma manzo Allah sallam Allah ya aiko shi ne yayi gargaɗi, yayi bishara da gidan aljanna. Duk wanda ya samu, duk wanda ya aiki za a bashi irin wannan aljannan wanda fadinta ya kai faɗin sammai da ƙasai. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard wa iddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi. Allah ta zalika fadlullahi yutihi man yasha. Girman aljanna kenan, fadinta kaman girman sammai ne da ƙasai, kuma kowa haka zai samu in dai mutum ya yi aikin da zai shiga aljanna, shi kadai za a ba shi yawan wannan gidan. Aka ce ƙarshen wanda zai shiga aljanna shine wanda za a ba shi kaman girman duniya 10. Nashi wa yayi kaɗan kenan fa. Ƙarshe kenan wanda zai shiga, iya abin da zai samu kenan, ɗan ɓangaren da zai samu shine girman duniya 10. To me zai yi da sunan Allah? To kaga wanda ya samu na farko farko, to ashabul yamin ma ashabul yamin wasabiquna sabiqun, su ne wanda na farkon shigan aljanna kenan. Kaga nasu ai kila sai aka girman duniya 100 kenan ko ma sama da haka. To wani abu ne wanda za ka yi ka siya wannan gidan aljanna din? Shine ka bauta ma Allah. Gashi na an kasa muku, ga gidan aljanna ga gidan wuta. Haja ne aka kasa abin sayarwa. An faɗa maka farashin wannan, an faɗa maka farashin wannan, wanda kaga dama sai ka siya. Shi kuma duk aikin lada kyauta ne ake yi, amma duk aikin da za a yi na zunubi akasari sai ya yi da kuɗi yayi. Wanda zai sha giya ba sai ya biya kuɗi ba, wanda zai zina ma sai ya biya kuɗi. Haka wanda zai kama hall a yi baɗala ko a yi rawa a yi komai, kaga sai ya biya kuɗi. Amma tunda muke sallar nan mun taɓa biyan kuɗi? Yanzu da Allah don masu tafiya coci ba sai sun biya kuɗi ba. Wani ma ana tsayawa ne a bakin gate ɗin yadda ka san kamar gidan sinima, in zai shiga sai ya sa nashi kuɗin, ko har jariri sai ya biya kuɗi. To kaga aikin shedan kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujibatin nari Bishahawat. An katange wuta da ababan da zuciya ke so. Wa hujibatul jannati bil makarih, sannan an katange aljanna da abin da zuciya ke ki. Sai ga abu kalilan ne kawai, amma ka ga mutum yana kasala a gurin aikatawa. Duk jarabawa ne, tunda dai akwai shedan, to za ku ga jarabawa daban-daban. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Za mu dinga jaraba ku, muna gwada imanin ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, har mu ga su waye masu ƙoƙarin cikin ku. Allah zai dinga jaraba dan adam, saboda kullun dan adam shedan bibiye da shi yake, ya bullo masa ta nan ya kauce, ya biyo ta nan ya kauce, ya biyo ta nan ya kauce. To abin da ake so ka dinga kauce masa, don hanyoyin da zai zo ka kauce masa, har ka samu rabo mai kyau a gobe kiyama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa naziran, kuma an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zama mai gargaɗi da gidan wuta, wanda gidan wutan nan a ƙarshen surar nan ma za mu ji yanayin ababai da ke cikin gidan wuta. Allah ka tsare mu da su. Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Babu wasu al'umma da suka zo kafin ka ya kai manzon Allah sallam face an aiko musu da mai musu gargaɗi. Duk wasu al'umma da suka zo, al'ummomi da suka shuɗe na annabawa, idan aiko musu da annabi wanda zai musu gargaɗi da gidan wuta. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Wa in yukazzibuka faqad kazzaba allazina min qablihim. Idan suka ƙaryata ka bayan kaya musu wa'azi, kaya musu bishara, sannan kaya musu gargaɗi, sai suka ƙaryata ka, faqad kazzaba allazina min qablihim, ai sun ƙaryata annabawan da suka zo kafin su. Bi ma'ana mutanen da suka zo kafin su sun ƙaryata nasu annabawa din. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin sun zo musu da hujjoji, wato sun zo musu da mu'jizozi irin nasu. Bizuburi, da zabura, bi ma'ana da zabura ko kuwa da littattafai mu ce irin nasu. Wato idan aka ce zabura shine littafi mai gargaɗi, ko da yaushe shi yana gargaɗi ne game da mai, game da azaban wuta. Wa bil kitabil munir, da kuma littafi wanda yake da dokoki, bi ma'ana yana bayar da dokoki, yana bayar da ka'idoji, yana bayar da hukunce hukunce, shine kamar Alqur'ani. Su annabawan nan sun zo musu da waɗannan ababai, sun zo musu da hujja na gani kiri-kiri, kamar Annabi Musa, Allah ya bashi sanda wanda idan ya yadda wannan sandan sai ta riƙe ta zama macijiya. Sannan idan ya sa hannu a hammatan shi sai ya fitar da haske, ya haska guri. Sannan Annabi Saleh, mutane shi suka ce in kana so mu yadda cewa kai annabin Allah ne, yanzu gashi muna kallon dutse, gashi ka sa wannan dutsen ta fitar da raƙuma. Ya fitar da taguwa. Wannan taguwan ya zama na cewa kala kaza ne, kala kaza ne, kala kaza ne, sannan ma tana da ciki. Annabi Salihu ya roƙi Allah, Allah ya fitar da wannan taguwan, kuma a gaban su aka yi. Amma duk lokacin da waɗannan annabawan suka zo musu da waɗannan mu'jizozi din, hujjoji, sai su ce a ai wannan sihiri ne. Ƙarshe ma su suka kashe wannan raƙumin, sun soke ta. Fawaqaruha faqala tamatta'u fi darikum jasimin. Allah ya ce da suka soke ta sai aka ce to ku ji daɗin ku salasata ayyam, ku ji daɗin ku na kwana 3. Summa aka zallazina zalamu, sannan Allah ya kama azzalimi bisacin da tsawa, aka yi musu tsawa suka mutu. Tsawa ne su abin da Allah ya halakar da su. Alamai suka ce wanda ya soke wannan raƙuman shine Kuddaru. Wai sunan shi kenan Kuddaru. Kai kaji wannan sunan ma ya kasancewa mugu ne kawai. Kaji an ce Kuddaru, yawa shine ya soke ta. Saboda ita wannan taguwa din, tunda dai sun ce Allah ya kawo ya fitar da ita, to sai domin su a lokacin in sun nema mu'jiza Idan dai suka faɗa ma annabin, idan Allah ya ce zai bayar, amma sai Allah ya kafa musu sharadi, idan ba su yi imani ba za musu azaba. Ka'ida kenan. Kun yadda ayi kaza? Idan suka ce eh, ya ce to, amma idan ba ku yi imani ba za muku azaba. Sai suka ce sun yadda. Aka ce to wannan taguwan, idan mutum ya yi noma ko ya dafa abinci a gidan shi ko ina ne, in ya ga tana cin wani abin shi, kar ya kore ta, ya bata ta ci iya cin ta. Sai ka yi noman ka yayi yabanya mai kyau, gashi nan kana tunanin zaka girba buha ne, kawai sai ka zo tsakiyar gonar ka ga ta yi rabi, kuma Allah ya ce kar ka kuskura ka kore ta. Sannan suna da rijiya guda ɗaya ne a garin, amma idan aka ce rijiya ba irin namu na burtsatsen da muke nan ba, kaman dam kenan haka ko wani katon tafki haka, a ciki suke ɗiban ruwa su sha. Sai aka ce su za su sha kwana 2, ita kuma ta dinga sha kwana 1. Ranar da za ta sha kar kowa ya zo kusa da rijiya. Kaga kwana 2 nan sai mutum ya ɗiba na kwana 3 ai ko. Amma sai suka ce kai, wannan taguwan ta takura musu, kawai gara su kashe ta, kawai su kashe ta su huta. Ko sun jawo ma kansu ba ne masifa. Suna kashe ta, Annabi Salihu ya ce musu to Allah ya ce ku zauna ku ji daɗin ku kwana 3, ku mora kwana 3. Kaga da su wasu masu tunani ne, sai su roƙi Annabi Salihu, ka roƙi mana Ubangiji ka ya yafe mana ko mun tuba, tunda dai duk wannan fitar da taguwan a gaban su aka yi. Amma sai suka yi taurin kai, suka ce to za mu zuba mu gani da mu da kai mu gani, saboda taurin kai irin na kafirai. Sannan Allah ya halakar da su. Annabi Isa alaihi salam, mutanen shi suka ce in kana so mu yi imani da kai, ka sauko mana da abinci daga sama. Idan aka saukar za mu yi imani da kai. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Annabi Isa ya yi addu'a, Allah ya saukar da abinci. Allah ya ce in dai aka sauka musu da wannan abincin suka ci kuma ba su yi imani ba, za musu azaba irin azaban da ba taɓa ba wasu irin shi. Kuma suka ci abinci. Yayin da suka ci kuma suka yi kafirci, Allah ya mayar da su aladu, sannan aka halakar da su. Ba wai aladun yanzu ba, kawai ga alade ka ce to ga mutumin Annabi Isa, ba su ba ne ba. Kamar yadda birrai su ma Allah ya aiko musu da wani annabi a wani annabawan da suka shuɗe. Allah ya hana su, su ne ake kiransu ashabar sabat, wato mutanen Asabar. Su ma masunta ne, masu kamun kifi ne. Allah ya ce su dinga kama kifi, ko in ce an ba su dama su kama kifi cikin duk kwanaki 6, amma ban da ranar Asabar. To ranar Asabar idan suka zo bakin ruwa sai su ga ai ga kifin, har kaman gwalo ma suke musu. Ko da da hannu ma mutum zai sa ya kama, ba sai ma ya sa wani abu ba. Amma ranar da idan suka je, ranar da aka ba su kwanaki 6 nan, ba za su iya kama ko ɗaya ba. Abin yana damun su, sai da ƙyar kai su kama. Sai shaidan ya zo musu a siffar ɗan adam, ya ce abin da za a yi, tun da dai an hana ku kamawa ranar Asabar ba, to ranar Juma'a, ko in ce ranar Asabar ɗin, ku ɗana tarko, bi ma'ana ku je ku zuba duk ababen ku na kama kifin, in taro ne, in dai suru ne, in wane ne, duk a sa. Idan kuka sa sai ku katange. Kaga dai idan ya kama yau ya tara, idan gobe Allah ya kai mutum da gobe an ce ku kama ranar Lahadi, sai ku je ku cire kayan ku. Inda shaidan ya ƙawata musu kenan. Yayin da ya ƙawata musu wannan, sai suka kasu kashi uku. Na farkon suka ce a'a, mu fa Allah ya ce mana kwata kwata kada mu kama kifi haka, kuma bai kamata mu saba mishi ba. Idan muka yi haka kamar yaudara ne. Kashi na biyu suka ce a mu ba ruwan mu, wanda ya ga zai iya kamawa ya kama, mu ba za mu hana shi ba. Kashi na uku suka ce mu kuma mun ji mun gani, mu ne za mu kama. Sai ya zamana waɗanda suka je suka kama, aka ce duk mutumin da ya shiga ruwan yana sa hannu shi kenan sai ya zama biri. Allah ya ce kunu qiradatan khasi'in faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa ma'izatan lil muttaqin. Duk wanda ya kama shi kenan sai ya zama biri. Sai Allah ya halakar da su. Sannan waɗanda suka yi musu wa'azi su Allah ya yabe su. Su kuma waɗancan ba kawo ma maganan su ba. Malamai suka ce da yasa ba kawo maganan su ba, ba su yi abin yabo bare a yaba musu. Tunda su ba su yi ba kuma sannan ba su hana ba. Saboda haka su ba su da lada, ba su da zunubi. Shi yasa ma ba kawo maganan su ba. To mahallin shahid, Wato bil bayyinat a nan shine annabawan da suka zo sun zo da hujjoji da yawa, amma duk mu'jizozin su bai kai wannan mu'jizan ba. Mu'jizan Alqur'ani ba abin da ya kai shi. Domin Alqur'ani gagara ba da ba abin da zai lalata shi. Kuma shekara nawa kenan da saukar da Alqur'ani? Kullum a sabuwa take. Shi yasa in ma kana karantar da karatu sai ka ji ɗalibin ka ce, "Malam, yau zan shiga sabon sura ne ko?" Saboda shi sabo ne a gurin shi. Na gama tsohon sura, yanzu zan shiga sabo. Alhali kakan kakan shi ma ya girme shi. To baya tsufa ne. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Wani cuta, wani batuwa, abin da zai bata shi ba zai zo mishi ba gaba da bayan shi. Ba abin da zai bata Alqur'ani. Yanzu idan Qur'anan angon nan ko na garin nan gaba ɗayan su za a tattara a ƙona su, a yau ɗin nan za a samu wanda za su rubuta. Ko da ba a samu wanda ya haddace gaba ɗaya shi kaɗai ba, za a samu wannan ya haddace wannan ɓangaren, wannan ya haddace wannan ɓangaren, wannan ya haddace wannan ɓangaren, kawai sai a rubuta. Shi yasa Allah ya ce, "Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr." Haƙiƙa mun sauƙaƙe Alqur'ani dan ya zama mai abin wa'azi. Fa hal min mudakkir? Shin kun wa'azantu? Kaga mai imani sai ce ƙwarai da gaske mun wa'azantu, domin Qur'ani ba abin da ya bari, ma farratna fil kitabi min shay. Saboda haka Qur'ani ga garaba da wani shine mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ma ya zo da wasu mu'jizozi wanda kafaran Makka sun gani. Sun zo sun ce, "In kana so mu yi imani da kai, ka sa wata ya tsage biyu. Idan ya tsage biyu ya sauka a ƙasa akan dutsen nan ya sauka, za mu yi imani da kai." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wata ya ce, "Tsage guda biyu." Ya tsage ya sauka akan dutse ɗaya a wannan dutsen, ɗaya a wannan dutsen, suna kallon su kirikiri. Amma suka ce, "Kai, wallahi sihirin naka ƙara gaba yake." Ko da yake da farko suka ce, "Mu ba za mu yadda ba har sai ƙauyawa wanda suke ƙauye sun zo sun ce mana su ma a garinsu sun ga ya faru haka, sai mu yadda." Yayin da ƙauyawan suka zo suna ta ba da labari, "Jiya mun ga abin mamaki, mun ga abin mamaki." Sai suka ce, "Oh, yanzu Muhammadu, ashe sihirin naka ma ya baza duniya ko ta ko ina haka." To kaga shine wannan da Allah yake cewa shi yake shirye da wanda ya ga dama, kuma ya bar wanda bai ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Wani duk abin da za mu yi sai ce sihiri ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara summa akastul ladina kafaru. Allah ya ce sannan sai muka danki waɗanda suka yi kafirci, muka kama su da kafircin da suka yi. Fa kaifa kana nakir? Yaya kaga ƙarshen inkarin su ya kasance? Tunda sun yi ta dagawan su a rayuwarsu na duniya ne, amma a lahira, a gobe kiyama, ba mai iya cewa uffan a gaban Allah. Kowa zai tsaya, ba wani mai magana da ɗan uwan shi. Duk wani dakarun da wani yake da shi, wanda yanda zai ji ana raba masa baya, kafin ya ci abinci sai wani ya taba, saboda shiran shiran banza ne. Ko wai abinci ne ba shugaba shi kafin ya ci, wai yana da mai test ɗin shi, ko kuwa sai an gwada da kwamfuta ko? Domin na yanzu dai an samu masu wayo, na da ne saboda ba kimiyya sai ga an samu wani wawa shine sai ya taba abincin tukun. In na mutuwa ne shi ya fara mutuwa, ka ji fa. To amma yanzu dai kimiyya ya dan yawa, ko ta yadda dai akwai guba cikin abinci ana iya tantancewa, a sa scanner ko a duba gani. Amma da haka ke yi. To a gobe kiyama duk wannan tarin rundunar da kake suna baka kariya wa kar ka mutu, kuma dai fa za ka mutu. To a gobe kiyama wallahi uffan ba kai ba za ka iya cewa, wasu ma ba za su ce ba. To waye ga ƙarshen mala'ika? Waye zai iya kura ido ya ga ƙarshen mala'ika? Ba dai har ya magana da shi. Baka ga ƙarshen faɗin shi ba ma, bare tsayin shi. Kuma su ne masu gadin ku. Sai ka ce, "A wannan fa shugaban ƙasa ne, kaza da kaza." A ku ja ku a ja ma shugaban ƙasa ya wuce. A duniya kenan. Amma a lahira wallahi ko matan shi ba za ta yadda su haɗa ido da shi ba. Kowa ta kai ta kai yake. To ƙarshen inkarin kenan. An yi wa'azi mutum ya ƙaryata, an yi wa'azi ya ce a ya je ya gano. Domin ma'anan ƙaryatawa ba wai sai mutum ya fito da bakin shi ya furta ba, aikin shi shine zai tabbatar.
Shin abin da aka maka wa'azi ɗin nan akan ka hannu, ka daina wannan abin, ka hannu, to kaga wa'azi ka ɗauka kenan. Amma idan ka ci gaba, bi ma'ana ka yi inkarin abin kenan, baka yarda da wa'azin da aka yi ba kenan. Allah shi kyauta. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ce.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلفا ألوانها وغرابيب سود.
Maimaita min aljibali judadun bidu.
ومن الجبال جدد بيض.
Bidu bidu.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلفا ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه كذلك.
Maimaita shi, muktalifun ne.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Allah madaukake ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a, shin baka sani ba ko baka gani ba lalle Allah shi ne yake saukar da ruwa daga sama. Fa akrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, sannan sai wannan ruwan da aka sau aka zubar da shi a ƙasa, ƙasan sai ta fitar da ko kuwa bishiyoyi da suke kafe suke shuke akan ƙasa, sai su fitar da ‘'ya'ya muktalifan alwanuha, wanda suke da launi, suke da saɓanin launi, bi ma'ana suna da launi daban-daban. Kaga ɗan mangoro ga kalan shi, ɗan yazawa ga kalan shi, lemu ga nashi kalan, ko ba haka ba? Kowanne da irin shi. Ko da ma sun zo duka iri girin, amma yanayin tsarin halittansu daban-daban ne. Kuma inda za ka haɗa su ma gaba ɗaya a baki, sai ka a bakin naka ma ba ma sai ka ba za ka iya bambancewa wannan kaza ne a bakina ta wannan gefen, wannan kaza ne a bakina. Allah ya ce baka san Allah ba ne yake yin haka, kuma ruwa ɗaya ne ya shayar da su. Allah ya ce wa minal jibali judadun bid, sannan a cikin duwatsu, daga duwatsu akwai hanyoyi, akwai tituna. Bidun, duwatsun nan wasu za ka gansu farare tas, wa humrun, wasu kuma jajaye, mukhtalifun alwanuha, masu saɓani gurin launukansu, wa garabi busude, wasu kuma sai ya gansu baƙaƙe ne wuluk, ko ba haka ba ne? Wani dutsen za ka gan shi fari ne ai, musamman kamar dutsen da ake yin kwalta da shi, wasu za ka gansu farare ne ai, ko irin grabus ɗin nan. Sannan wani dutsen kamar marmara sai ya gan shi jawur, wani dutsen kuma baki ne kilin, kamar dutsen tozali, ko duk Allah ne ya yi su. Wato Allah yana nuna maka cewa wannan irada na shi kenan, kudura da irada din Allah kenan, shine wanda yake yin wannan halitta. Yanzu ko da abinci ne, ‘ya'yan itace, ruwa ɗaya Allah zai saukan musu da shi, amma wani sai ya bauri, wani ya yi ɗaci, wani kuma ya yi zaƙi. Haka ne ko ba haka ba? Ga su dai duka ruwa ɗaya suka sha, ba wai ruwan kowanne an zuba mashi irin nashi ba ne, amma Allah ne ya yi shi haka. Yanzu ko a cikin zanen hannunka, in zaka duba zanen hannunka ya sha bamban, na daman ba iri ɗaya ba ne da hagun. Haka kowa da kowa zai duba nashi kuma a haɗa, ba wanda ya zo ɗaya da na wani, kowa nashi daban ne. Shi yasa inda ɗan adam ne yake yi, kaga zai iri ɗaya ne kawai, domin molin da zai yi, abin da za a dinga zubawa ya riga ya ƙera shi, mai zubi ɗaya ne kawai, sai dai a dinga zubawa. Saboda me? Saboda gajiya. Amma Allah ya halicci ‘ya'yan annabi Adam guda nawa ne a duniya? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunonin Allah sai Allah ai. Yanzu ko mutanen garin nan ne, kai baka mutanen anguwan nan ba za ka iya kiɗaye su ba.
A ce ka ƙirga su, in ba sun taru ne a guri guda ma za ka ƙirga sai ka gaji. Amma dukka kowa da launin shi, ko da mutum yana da 'ya'ya sun kai 12, a ce kowanne yana kama da baban shi, amma sai an samu wani bambanci ai ko a cikin su, dole sai an samu bambanci. Ko da tagwaye ne sai an samu bambanci, duk irin kamannin da suke yi, domin akan samu tagwaye ka ji an ce kamar an tsaga kara ko iri ɗaya, amma dole sai an samu wani bambanci a cikin su. Wannan ka'ida ne. To wannan shine Allah kenan, wanda babu wanda ya isa ya wannan sai shi. Wato Allah yana kawo waɗannan misalan ne don saboda mai imani ya ƙara natsuwa, ya gane cewa waye Allah. Wanda ya wannan ai ya dace a bauta mishi, ya dace a yi biyayya a gare shi, ya dace idan ya ce a bar abu kaza a bari, ya dace idan ya ce a yi abu kaza a aikata, ko mutum yana so ko baya so, ko abin ya yi daɗi ma ransa ko abin ya bai yi daɗi ba ransa, kawai ya aikata saboda mai girmama Ubangiji subhanahu wataala. To sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Daga mutane ma da dabbobi, sannan da dabbobin gida, wato su ne al'an'am. Idan aka ce al'an'am su ne dabbobin gida kenan, irin shanu, tumakai da sauransu, su ne al'an'am, masu dai kafafuwa guda huɗu. Muna da nau'in su guda nawa ne a gida? Guda huɗu ai ko? Domin daga sa sai raƙumi ko, wanda muke ci kenan fa ake nufi, ba za mu ce da su doki su abin nan ba, amma dai wannan ayan yana nufi da dawakan kenan, ba wanda muke ci, domin dabbobin gida. Sannan akwai jan akuya, akwai kuma mai tinkiya ko, waɗannan su ne nau'ukan abin da muke ci. To irin su ma kowanne launin shi daban ne ai ko? Allah ya bambance launukansu. A ɗan adam ma Allah ya bambance wani fari, wani baƙi, wani kuma wankan tarwaɗa kamar yadda wasu ake cewa. Amma in ji ƙala rawa ya ce a ƙarya ne, ba wani wankan tarwaɗa, daga fari sai baƙi, haka Allah ya halitta mutum. Kuma haka Allah ya faɗa ai ko? Ya ce daga abyad sai aswad, bi ma'ana daga fari sai baƙi kawai. Amma mu Hausawa ne aka dan yayi wani magana aka cewa wankan tarwaɗa, wato shi bai baki ba bai kuma yi fari ba. Wannan Hausa ne, amma Allah shi ya ce abyad ne da aswad kawai. Ba wani maganan cewa wani wankan tarwaɗa ko wankan karfasa. Kawai nau'in mutane guda biyu ne, fari da baki, dogo da gajere. Dogon ko da ya taba saman nan, gajeren ko da kuti yake kamar didan hula, to sunan su dai ɗaya, dogo da gajere kawai. Sai dai in ka so ka ƙara ka ce guntu ko na wada yawa. To su ne kawai bambancin kenan kawai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la fadla li arabiyyin wala ajami, babu fifiko akan balarabe da wanda ba balarabe. Idan aka ce ajami, wato kowane yare kenan banda balarabe shine ajami. Su larabawa sun takaita a wurin gefe ɗaya, su gaba ɗaya sun kwashe maganan Arab, su ne su gaba ɗaya. Sauran kuma Turawa ne, Indiyawa ne, Canisawa ne, Hausawa ne, Mada ne, Igon ne, Tibi ne, duk gaba ɗaya ana ne ana ɓangaren ajami. An gane? Duk gaba ɗaya an taru a ɓangaren ajamawa. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu fifiko akan cewa wai dan saboda wani kabilan shi kaza ne, wani kabilan shi kaza ne, ko wani baki ne, ko wani fari ne, illa bi taqwallah, face mai tsoron Allah. Sannan babu fifiko akan baki, baki ya zamana cewa ya fi fari fifiko, ya ce a ai baki fentin Allah wai, shi kuma farin fa fentin waye. So nawa ne za a yi dambe kaga fari ya dake bakin? Sai ka ji wanda za a yi dambe tsakanin fari da baki, ai baki zai dake fari ta ina? Shi da ma ya fi ka yin training. Dukkan su gaba ɗaya na Allah ne, amma wanda ya fi tsoron Allah shine na Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce mun sanya ku kabilu daban-daban, sannan launi daban-daban, amma wanda ya zama na cewa makusanci ga Allah shine mai jin tsoron Allah. Mafi girma ka wurin Allah shine mai jin tsoron Allah. Shine a nan ma Allah subhanahu wataala ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Abin sani dai wanda suke jin tsoron Allah daga bayinsa su ne malamai. Malamai da suka san siffofin Allah, suka san abin da Allah ya umarni a kai, Suka san abin da Allah ya umarni ya yi hani akai, kuma suna bibiyan abin da Allah ya hani, ko in ce suna hannuwa akan abin da Allah ya hani, suna umartuwa da abin da Allah ya umarni, da abin da manzon Allah ya hani, da abin da manzon Allah ya umarni. Duk suna ƙoƙari akan wannan, su ne malamai kenan. To su ne masu tsoron Allah subhanahu wataala. Domin dai kai ka riga ka sani, wanda ya zama na cewa mai ilimi ne ya fi kusantuwa da Allah, saboda ya san inda zai yi bauta ma Allah, Allah ya karɓa. Ya san abin da koda ya yi laifi, ya san ta hanyoyin da zai bi ya yi tuba cikin sauƙi. Amma jahili fa, ta wani hanya zai biya tuba bai sani ba, ta wani hanya ne zai iya gabatar da ibada gurin Allah bai sani ba. Wani sallah kawai yake yi a bayan liman, amma ranan da liman ya kubace mashi ba zai iya kuma yin sallan ba. Sai ga ya zauna yana ta jira, yana jiran wani wanda zai zo su yi jam'i. Ya zauna tsawon awa 2 yana jira, wai lallai sai ya ga wani ya zo don su yi jam'i, saboda shi ba zai iya yin sallah shi kadai ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa inna Allaha azizun ghafur, lalle Allah mai izza ne, sannan gafurun mai gafara. Allah mai ji ne, Allah mai izza ne, wato mai mabuwayi ne, sannan kuma mai yawan gafara ga wanda ya nema gafara a gare shi. Sai Allah ya ci gaba da cewa innal ladzina yatluna kitaballah.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Innal ladzina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wato littafin Allah shine Alqur'ani, waɗanda suke ƙoƙarin tilawansa, haqqa tilawati, suna ƙoƙari gurin karatun shi, suna ba shi hakkokin shi wanda ya dace da Alqur'ani, suna ƙoƙarin lura da wani hukunci ya dace a wannan gurin, wani wasala aka yi masa, menene na kiyayewa a nan, ina ne waƙaf da ya zama da cewa dole a tsaya, ina ne wanda ya dace a wuce. Suna ƙoƙarin cika wannan hakokin, domin ba karatun Qur'ani kawai mutum yayi shiru tutu shine karatun Qur'ani ba. Kaga mutum yana karatun Qur'ani, kai ka ce shi da kanshi ne ya koya, kai ka ce kawai yana karanta ABCD. Kamar mutum yana shan koko ba suga, sai ka ji ba daɗi in dai zaka zauna kusa da shi wai yana karatun, sai ka ji kai kana jin zuciyanka yana maka gidi-gidi. Wallahi duk wanda ya iya karatun Qur'ani, in ya zauna kusa da wanda yake kurakurai a cikin Qur'ani, hankalin shi ba ƙaramin tashiwa yake ba. Saboda so da yawa zai ji abin da sai ya gyara, kuma in bai gyara ba yana da laifi. Duk wanda ya ji ana karatun Qur'ani kuma ya san cewa an bata, amma kuma sannan sai ya ki gyara a kai, to shi yana da laifi. Ka'ida ne ya gyara, ko da aya ɗaya za a yi gyara 10 ne, to dole ka gyara. In dai wanda kake mashi gyaran ne ya ƙi ya gyaru, ya ƙi ya yi gyaran, sai ka tashi ka bar wurin. Fala taqaudu ma'ahum, kada ka zauna tare da su. Amma haka ne sai ya ga mutum ya ta karatu ba tajwidi, ba a ba da hakkoki, gurin da ya kamata a tsaya za a zarce, gurin da bai kamata a tsaya ba a tsaya. Tajwidi kuma sanin shi a cikin karatun Qur'ani wajibi ne. Wal amalu bihi fardu aini. Yin aiki da tajwidi farali ne na ainihi, na dole, na wajibi ne, dole ne aiki da shi. Yasa tajwidi ya karantar da yanda ma makarijul huruf din suke fita. Wannan yana fitowa ne ɓangare kaza, wannan yana fitowa ɓangare kaza, wannan yana fitowa ɓangare kaza. Muna da huruful hijaiya guda 28. Idan ka hada da lam, alif da hamza sun zama 30. Kowanne da yanda yake fitowa daga cin baki, akwai wanda yake fitowa a makogoro, akwai wanda yake fitowa a tsakiya, akwai wanda yake fitowa sai an danna harshe. Yanda mutum zai ce zalika sai ce zalika, kaga ya sa zayyun kenan, ya canja abun. Mutum zai ce alhamdulillah, ya ce alhamdulillahi, kaga fa ya bata. Kuma so nawa nawa ne masu yin sallah suna yin haka. Kaga mutum ya tashi zai karatun Qur'ani kawai sallah, kaji alhamdulillah, ya sa ha babba ne fa ko, amma shi bai sani ba. Maimakon ce alhamdulillahi, wani rabbil alamin sai ce rabbil alamin, ya sa alifun maimakon ainun.
To faman da muke yi kenan. Wani ma an kana mashi gyaran sai ga yana jin haushinka, wato kai dan iya yi kenan. Ko? Na ji wani yayan su mamanmu ne, irin tsofaffin mutanen nan ne, yan karatun zaure na da. Wani rana da ya zo shi kenan sai ji wani yaro ya sa irin karatun warshu ɗin nan ne, irin da suke ya haba, ka ji garantin karatu kenan. Ba na wanda sun zo mana shi yanzu. Wani zo musu da shi yanzu. Wasu ya ga mutum yana wani kakalewa, wasu ya kace zai amai. Manzon Allah ko ya faɗa, laisa minna man lam yataganna bil Qur'an, wanda baya yin taganni alqur'ani baya tare da mu. Saboda haka mu koyi alqur'ani, mu koyi reraye alqur'ani. Duk wanda yake reraye alqur'ani yana samun lada cikakka, za a cika masa ladansa. Amma kada mutum ya karanta Qur'ani wurr kawai kamar yana karanta jarida. Ai karatun boko ne ake karantawa, ba waƙaf, ba tajwidi, ba meddi, ba wasali ko? Baka taba ganin alphabet ne da wasala ba ai ko? Ko ana samun su wasala ne yanzu? Ba su da wasali. Shine zaka karanta kawai ga mutum yana karanta jarida ko yana wani gabatarwa kaza da kaza kawai direct ko yana turanci shi. Amma alqur'ani dole kai ta ganni gurin madda ka ja. Muna da hukunce hukuncen maddi guda 15. Kowanne kuma ka san yanda zaka ba shi hakkinsa. Akwai wanda zaka ja so shida, akwai wanda zaka ja so huɗu, akwai wanda zaka ja so biyar, akwai ma mai biyu kadai. Kuma kaga wannan sai kayi karatun tukunna ka sani. Yasa Qur'ani gagara ba ne. Wallahi mu ma bar maganar tajwidi, a dawo haƙƙi na ba da haƙƙoƙi, ko da yake shi ma tajwidi ne, haƙƙoƙi na fitar da makarijul huruf. To babban damuwa ne a tsakaninmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, babu sallah ga wanda bai karanci uwar alqur'ani ba, wanda ita ce Fatiha. To mutum yayin da ya zo karanta Fatiha din a sallah, ba wai ana nufin cewa duk yanda ya ga dama ne ya karanta ba, zai karanta ne yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To an karanta an saba. Gairil maghdubi alaihim wala dalin, an ce gairil mangalubi alaihim wala lalin. Kuma mutum yana tunanin cewa ya karanta daidai. Muna fata ko da Fatiha dai mutum ya samu ya iya, ya koya. Ka koya sannan ka iya. Don saboda gudu tare a tsira tare. Allah ya ce innal ladzina yatluna kitaballah, waɗanda suke ƙoƙarin karanta littafin Allah, wa aqamus sala, kuma suna tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suna ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi, abin nan za su bayar da shi a ɓoye ne ko a bayyane. In za su ba da sadaka su yi shi a ɓoye su je su bayar. Ga irin yadda yanzu ake yi, ba wai duk wanda an kawo mashi buhun shinkafa sai an yi mashi bidiyo. Kaga da yake nan aiko? Nuna aiki kenan. Wallahi na ga wani bawan Allah kamar wani ciyaman ɗin ward ne haka. An zo mashi da buhun shinkafa, katan na taliya, da na indomi, da na makaroni, an zo da su dai ga sunan da yawa, har da rabin buhu na suga. Da watan azumin nan da aka zo da shi, sai aka ce to ranka shi daɗe kaɗan gyara, za a ɗan yi hoto, za a yi bidiyo kamar dan kaɗan yi bayani cewa saƙon ya zo maka. Zai ce dan za ku bani wannan abin sai ku min bidiyo. Duk wahalan da na yi a fatin nan shine dan za ku bani wannan abin shine sai kun yi bidiyo. To wallahi ko ma ko da na niyan karɓa ma ba zan karɓa ba. Saboda haka ba na so ku kwashe kai ku tafi da shi. Ku je kuma wani bidiyon, ni ba za ku mun ba. Ko da ma kun ce kun fasa bidiyon, to ba na son kayan ku tafi da shi. Tunda ba za ku bayar dan Allah ba. Haka suka kwashe kayansu da kunya. Wani kuma dai da yake dai shi dan comedy ne, an zo mashi da shi ne aka ce to ya shirya za a yi bidiyo, sai ce a to ku tsaya ba za shiga gida fito. Da ya shiga gida sai canza kayan shi mai kyau, ya yi dressing na coat haka, ya sa tabarau ɗin shi. Yana zuwa sai ce to mata ne suka kawo mai, sai to ki haji ya ɗan dawo sai zuwa matsayin kamar shi ne mai bayarwa, to ayi hoto. Da ana musu haka ai da yafi aiko.
Za a yi musu wa'azi ne bi ma'ana physically, na ƙiri-ƙiri kenan. Kana dinga barin su a theory, a musu practically ƙiri-ƙiri. Kaga mutum wai zai abin nan, zai bayar da abu, yana so fa Allah ya bashi, wai yana so Allah ya bashi lada wai, amma kuma sai ya nuna ma duniya, eh, na ba da kyautan kaza. Yanzu Allah ya ce hannun da ya ba da kyauta, dama ya bayar, hannun hagu bai sani ba, an fi son wannan irin kyautan. To su ne masu ciyarwa a ɓoye wa alaniya. Babu laifi kuma mutum ya ba da shi a fili, amma idan yana da tsarkin zuciya. Ya bayar a filin ne, amma ya san ya bayar saboda Allah ne. Wanda ya bayar a fili, bi ma'ana yana bayarwa ne don saboda ya nuna ma wanda shi yake da shi ya iya bayar, sai ya nuna cewa to ga wani ma na fi shi, amma kuma ya iya bayarwa, to shi ma kaga sai ya bayar. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗannan sun siya hannun jari wanda baya karyewa a gurin Allah, bi ma'ana wanda suke bayar da dukiyansu. Duk wanda ya bayar a rana gobe kiyama Allah zai bai masa da shi aiko. Bi ma'ana ka siya hannun jarin da ba zai karye ba, ba maganan cewa an yi hasara a cikin abin da na zuba hannun jari na a ciki, saboda Allah baya zalunci. Allah ba uwar da shi ba ne a zuba da shi ta ci ta gudu. Duk abin da aka ba Allah, to lallai yana nan, Allah ya tanadar maka, gobe kiyama zai mai maka da kayanka ya kuma nanninka maka. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Allah zai ninninka maka, shine ninkawa mai yawa. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ga wanda yake so. Allah ya ce li yuwaffiyahum ujurahum, dan Allah subhanahu wataala ya cika musu ladan su, wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu daga falalansa. Bi ma'ana idan ya ba su lada daidai abin da suka aikata, sai ya ɗiba kuma daga cikin falalan shi sai ya ƙara musu. Ka samu lada 10, Allah sai ya ƙara maka guda 90, ya zama nawa? 100. Allah ya ce inna Allah gafurun shakur, innahu gafurun shakur, domin shi lallai Allah mai gafara ne, sannan shakurun mai godiya. Allah yana godiya ga bawan shi da yayi abin da yake so, sai Allah ya gode ma bawa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kurakurai Allah ya yafe mana. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Wanda suka zama damuwa gare mu, Allah ka musanya mana lafiya alkhairi. Na'am. Na'am.
Anti Mama Hamisu mata addu'a, ciwon ciki har yanzu.
To, akwai baiwa Allah wanda take fama da ciwon ciki a nan gidan Baba Gurku, Maman Sadiq. Tana buƙatar a sanya ta a cikin addu'a. Muna fata Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa ya zama kafara a gare ta. Allah ka yaye mata wannan ciwo, domin ta yi fama da shi sosai a cikin wannan watan, da dare yake tashiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mata mafita. Mu da muke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya. Ita kuma Allah ya raba ta da nata baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.